Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 83. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda haka suka yi ta'aziyya ga 'yan uwanta da kuma mahaifinta Honorable Usman Karimiya. Sosai ya ji daɗin zuwansu, ko babu komai sun mutunta ‘yarsa kuma sun nuna masa su ɗin ‘yan halak ne, ba sa manta karamci. Haka ya dinga faɗa wa ‘yan uwansa yana kuka ga waɗanda suka ɗau ‘yarsa a gidansu duk da bata da lafiya kuma sun sani. Sosai Honorable Usman Karimiya ya yi kukan rashin ‘yarsa tilo ta mace a duniya. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Haka suka yi gaisuwa bayan la'asar kuma suka sake biyo jirgin yamma suka koma cikin garin Maiduguri tare da yi wa Anti Tima namu addu'a Allah ya mata rahama ya gafarta mata kurakuranta. LTG bai samu damar dawowa a ranar ba har sai washe gari. Haka ya samu gidansu so silent kuma suna nasu, su ma suna nasu zaman makoki ne oho. Haka Sabriya da Asmita suka koma wasu zalala zalala da su, komai ya daina musu daɗi, sai ma da LTG ya dawo ne ma ta samu jin ɗan sauƙi kaɗan na rayuwa. To rayuwa dai abun tsoro ne kuma darasi ga waɗanda ma suka kasance a raye. Kana nan kana nan kana sha'anin rayuwa, baka san ma kai lokacin ka ya riga da ya ƙare ba. Rayuwa ka yi dinga gudu, komai na rayuwa sai dai mu ce alhamdulillah. Cikin Jalila ya girma sosai, haihuwa ko yau ko gobe ake sa rai za ta haihu. Ga Asmita ma na jan nata tulelen cikin wanda yake wata 7 ne. Su Ramisa da Ikila su ma nasu cikin ya soma girma, inda Mamurmanu ta kwaso su suka dawo gidansu da zama. Yau ƙarfe 9 na dare Jalila ta tashi da naƙuda kamar za ta mutu, haka take yi. Sai kiran sunan Abu Sufyan da Mamurmanu da su Ashman take yi, tana kiran sunan 'yan gidansu. Kiran su Ammi ACP Jawan yayi aiko a daren daren suka nufi asibiti da ita. Suna zuwa ma doctors ɗin suka duba domin duka sanar musu ba za ta iya haihuwa da kanta ba a yanzu, dole ne za a mata CS. Haka kuwa ACP John da Uncle Hamid suka saka hannuwa aka shiga da ita domin yi mata CS. Karfe 3 dare aka fito musu da santalelen yaron su kyakkyawa mai kama da babansa Jawan. Sosai suka yi farin ciki ganin an yi aiki successfully, sai addu'ar Allah ya bawa maman baby lafiya da kuma addu'ar Allah ya raya baby. ACP Jawan kam kamar ya zubar da ruwa a ƙasa ya sha tsabar farin ciki da yake ji. Haka su Amme ma sun yi farin ciki tamkar sun rasa ma wani irin farin ciki za su yi, sai addu'a da zikiri kawai suke yi. Zuwa wayewan gari lamarin haihuwan Jalila ya cika ya kuma karaɗe dangin asibiti da cikin ahalin Bishiras family gabaki ɗaya. An san an yi babban haihuwa a asibiti. Asibitin sosai doctors da ƴan uwa ake kulawa da Jalila har ma aka yi sati ɗaya aka sallamo ta zuwa gida. ACP John sai nan da nan yake yi da ita da kuma bebinsa. Kafin lokacin suna Abu Sufyan ya zo sau biyu yana kallon ƴarsa da kuma majikarsa tare da kyautata musu. Ta kyauta ta yana ya tanadar musu da kyauta masu tarin yawa da kayan babies. Mamurmanatu kam ta ce ba za ta samu damar zuwa ba saboda tana kulawa da su Ramisa, duk da su ma sun zo zuwa Maiduguri sun so su zo amma ba za su zo ba, ba za a bar su su zo ba domin dai sun yi misin gida an sani, amma dole su yi haƙuri saboda akwai lokacin da za su zo ba yanzu ba. Sabriya uwar son yara kullum tana wajen Jalila saboda ganin jariri ta ɗauke shi, ji take kamar ita ce ma ta haifi jaririn. Ana gobe suna Asmita ta saka sagar a gaba tana masa kuka, sai dai ya kai ta taje ta siya wa Jalila da baby gift. Miliyan 1 tura mata account, amma ta ce ita ba ta so a account ɗin sa, ba ta so a account, ta fi son cash. Haka dai ta dame shi da rigima ya je ya ɗauko mata cash ɗin. Haka nan ya tafi ya je ɗauko mata cash ɗin miliyan 1. Duk da haka ma bai ishe ta ba, ta saka masa wani sabon rigima shi zai kai ta, ba wai za ta tafi ta kaɗai ba ne. Asmi, yanzu ke ba za ki huta wa ranki ba? Cikin mu fa ya tsufa, ni ba na son ki dinga shan wahala. Ki yi min listing sai in je in siya miki duk abin da kike da buƙata in kawo miki, kin ji? Maƙe kafaɗa ta ce a'a, ni dai kan tare za mu je, ina son miƙe ƙafata ne. Babu yanda ya iya, haka ya shirya. Tana sanye da abaya babba mai girma, ta yafa mayafi, ta yi fari sosai, ta yi kyau, ta yi kumatu, abun cikin ya yi mata kyau sosai, domin dai kuma kun san yadda masu ciki musamman ma in ya girma yadda suke komawa balon-balon.
Tunda suka fito suke haɗuwa da mutane saboda dangi an zo gida ya cika babu laifi. A falon suka iske Maryama da su Ammi suna hira, ga su Sabriya zaune, su ma fitowar su ne yayi calling intention ɗin su. Maryama ce ta kalle su ta ce, "To sai ina kuma?" "Mama, za mu je nan bakin Kiss Street ne siyayya," Asmita ta faɗa mata. "Yanzu kiya wannan condition ɗin naki ma har daɗin fita kike ji, Asmita?" Mama ta faɗa tana riƙe baki. Sanin za ta iya hana ta fita ne yasa Ammi cewa, "Ƙyale su, ba jimawa za su yi ba ai, hakan ma bai wuce a warware kafa ba." Da haka ta samu Maryama ta barta suka fice. Suna motar su Saratu take ta masa, wasu yana fahimta, wasu kuma baya fahimta, sai dai ce mata eh kawai dan ya lura tun lokacin da ta samu ciki surutu ya ƙaru, tana ta yin magana da na daɗi da na mara daɗi da shirme da shiririta, surutu kan dai sai surutu. Kamar baran kama suna ba, sai yanzu za ku rubuta min a comment section. Hango mai siyar da dabino da kwakwa ta yi ta ce, "La ya Sagar, dan Allah ka yi parking a nan, zan sayi dabino da kwakwa kaji." Gefen titi ya parking, ta kira mai dabino da kwakwa ya saka mata na 2000. Wani mabaraci ta gani zaune a ƙasa, kayan jikinsa duk sun bi sun yage, jikinsa duk datti, ga kwanon baransa a gabansa babu ko sisi a cikin kwano, kansa a ƙasa ya yi tagumi. Tausayi ya bata, hakan ya sa ta zare 1000 a cikin bandar ɗin miliyan 1 da Sagar ya bata, ta sake kiran mai dabino ta ce, "Dan Allah bawan Allah, ba wa wannan mai baran kuɗin nan." Karɓa ya tafi kai masa. Sagar ne yana ya yi starting ɗin mota ya yi murmushi. "Shi yasa nake son ki Asmi, kina da tausayi sosai. To ya Sagar, me amfanin arzikin da ba za ka taimaka wa waɗanda ma suka kasance mabukata ba?" Suna wannan magana mabaracin da aka kai wa kuɗin ya ɗago don ya yi musu godiya. Ita lokacin da ta ɗago nata kan nan idanuwan ta ya sauka kan cikin nashi idanuwan. Taɓa cinyar Sagar ta yi kafin nan ta wani tuntsurewa da wani dariya mai ƙarfi sosai har tana riƙe cikinta. Da sauri ya kashe motar yana, "Me yasa kike dariya irin haka, Asmi?" Bata ce masa komai ba, ta ci gaba da kecewa da dariya kafin wasu zafafan hawaye suka fara sauko mata. Da mamaki ya saka hannu yana share mata hawaye. "Please, me damuwan har kike yin kuka?" Tana dariya haɗe da hawaye ta nuna masa wannan mabaracin. Kafin nan ta saka hannuwa ta buɗe murfin mota ta zura kafar ta ɗaya waje, kafin nan ta saka hannuwa duka biyu ta kwashi wannan miliyan ɗayan nan ta fito da shi. Shi dai Sagar ikon Allah kawai ya tsaya kallo. Ganin ta fice a motar da kuɗaɗe a hannunta ya sa shi ma ya biyo ta a baya. Gaban mabaracin ta tsaya tana kuma ci gaba da dariyan shi, shi kuma yana ta kallon ta. Tsagaitawa yayi ta riƙe ƙugu cikinta a gaba ta ƙare masa kallo kafin ta soma bin shi da kallon tsana. "Ha, ga yadda rayuwarka take ko Malam Mamman? Na san zai yi wuya ma ka gane ni, kuma dama bana buƙatar dama ka gane ni ɗin. Yau zan cika burina da kuma mafarkina na tsawon shekaru 11 da na ɗaukar wa kaina. Kai ne dalilin da yasa bana bacci cikin natsuwa. Na san ba za ka manta da yarinyar da ka siyar matsayin yarinyar da ka siyar matsiyaciyar kuɗi naira 700,000 ba. Ka tarwatsa rayuwar innocent girl da bata san komai game da duniya ba. Ka raba ta da mahaifiyarta, ka zaɓi abin duniya akan 'yar da ka haifa ko? Ko da yake ma ni ba 'yarka bace, idan zan iya tunawa kana cewa ni 'yar shegiya ce ko? Ba ma wannan ba ne a gabana. Dama na yi alƙawarin duk sanda Allah ya kuma haɗa ni da kai zan ƙara maka wani 700,000 ɗin akan wanda ma suka baka ka sayar musu da ni, akan wanda suka baka ka saida musu ne, har ma in ƙara maka da riba." Tunda ta soma magana Mamman yake kallon ta ga da na sani kiri-kiri akan idanuwansa. Sagar da ke tsaye a bayanta tun da ya ji ta furta Malam Mamman ya fahimci shine babanta da babu wanda ma ta tsana a duniyar nan irinsa. Shi kanshi kallon takaici kawai yake bin shi da shi. Mutumin da ya iya sayar da 'yarsa na cikinsa a wancan koma menene ya samu dama zai iya aikatawa, babu abin da ba zai iya aikatawa ba a rayuwar nan domin biyan buƙatarsa. Murya na rawa Mamman ya matso kusa da ita kana ya miƙe tsaye da ƙyar yana faɗin, "'Yata Asmita, 'yata Asmita." Hannu ta ɗaga masa kana ta nuna masa yatsa. "Kul, ni ba 'yarka bace, ubana ya riga da ya mutu tun tsawon shekaru da suka wuce, so ni bana da mahaifi sai mahaifiya, ko a mafarki kar ka kuskura ka sake ce min 'yarka. Kankace mai mutane sun fara taruwa a wajen ana kallon su. Bandir ɗaya na dubu dubu ta ɗauka wanda ya kai aƙalla ba ƙasar ba 100,000 ta jefa masa a jiki tana murmushi tana faɗin ɗaya. Ta sake jefa masa wani 100,000 ta kuma furta biyu. Haka ta ci gaba da watsa masa kuɗin nan a jikinsa tana ƙirgawa tana murmushi. Kana ganin ta kansu.
Kana ganin ta, kana ganin yadda suke yi, tana cikin farin ciki mai tsanani, kana gani ka zaka gane. Ganin yadda mutane suka taru a kansu ne yasa Sagar ya so mace mata su tafi, kuma ya ga rashin dacewar yadda take watsawa mahaifinta kuɗi a jiki. Asmi, mu tafi gida, is okay. Girgiza masa kai ta yi ta ci gaba da watsa masa kuɗin, hankalinta kwance tana yi tana kallon fuskar Mamman da ke hawaye cike da ƙunar zuciya. Mutane kowa na tofa albarkacin bakinsa me yake faruwa, waɗanda kuma suka fahimci cewa kamar ta ya mata walakanci ne take ramawa, suna ta irin maganganu dai wanda ba za a rasa ba. Hannunta ya riƙe yana ce mata su tafi, amma ta fisge hannuwanta tana watsa wa Mamman kuɗi. Sai da ta kwashe aƙalla ba ƙasar mintuna sannan ta gama watsa masa a jiki. Yauwa, ga alƙawari na ya cika, yau na barka lafiya. ‘Yata, ki haƙuri, na san na zalunce ki a rayuwa, ku yafe min. Dariya ta yi, yafiya? To sai dai in ana yafewa a lahira. Sannan kuma na yi aure, wannan shine mijina uba, kuma wannan cikin da ke jikina shine ubansa. Zai yi magana Sagar ya riƙe hannuwanta ya nufi mota da ita, ya ja suka tafi suka bar shi tsaye kamar ƙago, haka aka bar shi. Ko da suka shiga motar kuwa sosai Sagar idan yake mata faɗa da bai taɓa yi mata ba, ransa ya ɓaci sosai. Kwata-kwata ba ta ce masa komai har ma suka juya suka dawo. Suna isa ta buɗe mota ta fita abinta, ta yi gaba ta bar shi a baya yana ƙwala mata kira, amma ko waiwaya ba ta yi ba. Hakan ne ya sake fusata shi har ma suka shigo falo. Da ke fa nake magana amma kika min banza. Wannan abinkin ai kwata kin san bai dace ba. Ganin sun shigo tana gaba ranta a ɓace. Shi kuma ma da yake bayan ta ransa a ɓace sai faɗa yake mata da kallon su Ammi da su Sabriya suka bi su kawai har ma suka isa tsakiyar falo ba su ma san ma sun iso ba. He is your father, Asmi. Bai kamata ma ki masa haka ba. A irin fusatar da take samu a duk lokacin da aka ambato sunan Mamman, ta juyo kamar ma wacce ma take shirin yin faɗa da shi ta furta, shi ɗin ba komai ɗina ba ne, maƙina ne. Wannan azzalumin ka ne. Wannan azzalumin kake kira da mahaifina? Eh ya Sagar. Ta faɗa tana ware manyan idanuwanta. Da sauri duk suka miƙe suka iso wajen da suke tsaye, gashi ma ba su fahimci ma akan me ma suke faɗar ba. Saurin isa wajen ta Sabriya ta yi ta riƙe ta tana shafa mata bayan ta kafin nan ta ce, Majeri, me yake faruwa? Haɗiye wani baƙin ciki ta kafin murya na rawa ta ce, My Tom, I saw that man who turned my life upside down. Mutumin da ya zama silar rushewar rayuwata, na tsane shi, na tsane shi a rayuwa. Rungumo ta yi tana bubbuga bayanta, sai yanzu suka fahimci kan maganan, sannan Sagar ɗin ya sake musu bayanin yadda abun ya kasance. Sabriya cikin so da ƙaunarta ta furta, fatan kin cika mafarkin da kika jima kina yi ko? Kin san ma ba zan iya haƙura ba, dole ma ko kuɗin waye a hannuna sai na cika alƙawarin da na ɗaukar wa kaina, ballantana ma kuɗina ne. My Tom, na zuba masa 1 million a jikinsa, daga yanzu na san ba zan ƙara yin mafarki ba ko da ko so ɗaya akan wannan kuɗi, domin na riga na sallami rayuwarsa. Cike da tausayin ƙawarta ta sake rungumo ta tana faɗin, insha Allah ba za ki sake irin wannan mafarkin ba. Tom, na gaishe ku. Cike da tausayin ƙawarta ta sake rungumo ta tana faɗin, insha Allah ba za ki sake irin wannan mafarki ba. Tana rungumo ta a jikinta ta gyaɗa mata kai, shiru suka yi kafin nan Maryaman ta zo ta ɗago Asmita. Babu abin da zai sa in sake barin ƴata ta ƙara haɗuwa da wannan macuci mace amana. Duk yadda kika kai da tsanar Mamman baki kai ni ba. Rungumo ta Maryama ta yi, ita kanta ji take kamar ma ta yi kukan ko za ta ji sauƙin abin da take ji a ranta, amma ba ta son karyawa ‘yarta zuciya. Tana shafa kanta ta kalli Sagar da ya fara saukowa ta ce, ba wai zan faɗa maka haka saboda nan gaba in ta yi laifi kar ka hukunta ta ba ne, a'a, baka san wane ne Mamman ba, ni zan baka tarihinsa from A to Z, ita kuma wa Asmita za ta baka labarinsa ne. Duk inda aka ce ana neman mutum mara imani azzalumi, to in ka samu Mamman ka gama wannan neman. Asmita tana yar shekara 1 yake dukanta irin dukan da ake yi wa manyan mutane, irinsa yake mata. Ko a cikin gida ya ganta hankalinsa baya kwanciya, sai ya saka kafa ya tokare ta ko kuma ya take ta. Wannan kaɗan ne daga cikin halayyar Mamman, sauran kuwa in za mu kwana a nan ina faɗa maka ba za mu ƙarasa ba. Mutum ne mai son kansa da rashin adalci, ba zan taɓa cewa na yi da na sanin aurensa ba saboda a ta dalilinsa na samu wannan yarinya tawa. Tun da ta faɗo wannan duniya ya baɗa ƙasa a idanuwansa ya ce ba ‘yarsa ba ce. Duk abin da aka yi wa mutane irinsa sun cancanci fiye da haka.
Maryamu na gama faɗin hakan ta ja hannu Asmita zuwa faɗin su. Shi kuma ya bi su da kallo yana dana sanin faɗan da ya mata, duk da ya san da lalurar da ke damunta. Sabriya da ita da sauran dukkan wanda ke falon yayi sanyi, jikinsu yayi sanyi. Ta dubi Sagar ta ce, "Ya Sagar, ni ce na yi rayuwa da Asmita fiye da kowa a cikin ku. Hatta mahaifiyarta ba za ta taɓa cewa komai akan Asmita ba, tunda ita shekara 7 ko 8 ta kwashe tare da ita. Ni kuma na kwashe shekara 10 muna tare. Tun lokacin da muke yara da ita, a duk sanda ma ta kwanta bacci sai ta yi mummunan mafarki akan abin da Mamman ya mata. Tun ba ma da wayo har muka yi wayo muka fara gane rayuwa. Saboda ita na fara son kuɗi a rayuwata, duk da don in samu in cika mata burinta. Ban taɓa tunanin in ganta a rayuwa ba, amma a tunanina shine ta wani hanya zan bi in fitar da ita a cikin wannan ƙaddararren gida da muke. Da na san za ku fitar da mu har ku haɗu da wannan mutumin, to da kamar da na san za ku fita har ku haɗu da wannan mutumin. Da kamar yadda na mata alƙawari, ni zan bata kuɗin da za ta watsa masa, zan iya yin komai akan Asmita, she is my everything." Tana gama maganar ta bar falon, ita ma ta bi bayan su Asmita ɗin. Sauƙi numfashi Asmita ta yi, kana ta ce, "Ka dai ji ko? Ba a yi wa mace mai ciki shouting, kuma wannan shouting ya cancanci koma waye shi ya san da cewa ‘yarsa ce, shine zai siyar da ita. Kuma me su ne ma suka san ma irin azabar da suka sha a hannunsa. Ka je ka lallashi matarka, kar ka ƙara aikata irin wannan abu." Ko da Amme bata faɗa masa haka ba, shi kanshi ya san yayi laifi, kuma ma dole ya bata haƙuri. Wato abun da ya fuskanta shine har yanzu akwai guntun matsala a kanta. Zai bari bayan ta haihu a ɗauki hoton brain ɗinta, domin har yanzu akwai wannan damuwa. Su Jalila mai jego tana kwance akan gado, ga bebi a kusa da ita, mutane sai shiga da fice suke yi a ɗakin. Ana ta yi mata hidima, bebin ta ya soma kuka irin nasu na jarirai. Yana buƙatar abincinsa ne ko me yake da buƙata? Ni dai ina gane yaren jarirai matuƙar suna kuka. Domin in ka matse bakin su ka matse hancin su za su daina yin kuka. Kuma saura ke da ba a miki aure ba ki je ki an jima sa ki ji ɗaro yaron ya rasu kawai. Sai ki sai a zo a duba yanzu baya kuka kuma baya motsi. In kin yi masa haka da ki gane shayi ruwa ne. Su Jalila ma ba laifi, abubuwa yana tafiya daidai, ana ta yi mata hidima. Bebin ne ya soma kuka irin nasu dai kamar da na sanar da ku. Kwaɓe fuska ta yi ita ma tana ƙoƙarin sa kuka, tana ƙoƙarin ta sa kuka domin yana ta yin kukan bata san ma me za ta yi ba. Domin in dai za ta bashi nono duk lokacin da zai zuƙa to za ta je ita ma kamar za ta saka ihu, shi yasa ba ta son ta je yana motsi ko yana kuka. Ta san cewa in an zo an ce za a shiga cikin al'amarin to ba a wani abun da za a ce ta yi da ce ba shi nono, ba shi nono. Tun yana kuka a hankali har ya fara yi da ƙarfi, duk tana jin sa bata kula shi ba. Wata ƙanwar su Abu Sufyan da ta zo daga Kaduna ne Allah ya kawo ta ɗakin, ta ga yadda jariri yake ta kuka hankalinsa a tashe. Ita kuma mahaifiyar ko a jikinta. "Ke me haka? Ɗanki na buƙatar ki bashi mama ya sha, amma kin bar shi ma sai talara ihu yake yi. Ƙalau ɗinki kuwa?" Kankace kwabo sai ga hawaye shar a idanuwan Jalila, kuma ma har cikin ranta ma ta gaji da bashi nono ɗin. "Anti Zakiya, ni kam gaskiya na gaji da shi jariri kullum sai ya sha, in ya sha sau ɗaya sai ba zai haƙura ba sai nan da kwana 2, amma a rana ɗaya sai ya sha nono ya fi sau nawa, kuma zafi nake ji." Dariya Anti Zakiya ta yi ta ce, "Saboda ku lokacin da Rumanatu ta haife ku haka ma ta muku ko? Maza dan Allah tashi ki bashi ya daina ma mutane kuka." Maƙe kafaɗa ta yi alamar ba za ta tashi ba, ba za ta bayar ɗin ba, haka ta dinga bata baki don ta samu ta shayar da yaron, amma ita da gaskiya ta ce wai ba za ta bayar da nononta ba. Zuwa ta yi ta kira mata ACP John ya mata, ya zo har ɗaki. Zama ya ɗauki bebi yana ɗan tafin bayanta kaɗan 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 ya rage kukan, amma dai babu ba sosai yake yi ba, yana dukan bayan bebi. Shi ma ya rage kuka. "Me yasa kika ce ba za ki ba shi nono ya sha ba? Yaro na ta kuka. Ai ba a barin yaro ya ta kuka ko?" "To ni ya Jawan haka zan ƙare kullum yana cikin shani kam, wallahi Allah na gaji, kawai a sama masa wacce ma za ta dinga bashi nono yana sha ko kuma ma ka siya masa madara, amma ni kan Allah na gaji." Ba iya baki ba har da hanci ACP John ya sake yana kallon fuskar Jalila. Shi a tunaninsa matan da Allah ya sa yanzu ta haihu to za ta yi hankali, amma ina yarintan nan ma sai sake karuwa yake. Sanin in ya ce zai bi ta ta faɗa ko ya fosin ɗinta tana jego babu kyau, hakan yasa ya danne zuciyarsa ya soma bata haƙuri tare da mata daɗin baki. Da ƙyar ta yadda ta fara bawa yaron nono yana sha da zuƙa.
Domin yaron da ya iya irin zuƙan da yara jarirai suke, irin kayan sun samu sweet ɗin nan, sai ka ji mama suna ta zuƙa suna sha. To ke dama an baki bada nonon ba ma, ai nonon kaya za su zame miki, domin ciwon da za su miki ai sai yafi ma na shan yaron. Wayyo ya Jawan Allah, yaron nan baya tausayi na. Ka ji yadda nake ji kuwa zafi. Dariya yayi kafin nan ya matso ya riƙe hannuwansa yana shafa yadda ba za ta ji zafin shan da yake mata ba, yana shafa mata daga hannu zuwa abun can. Yana tafiya da yadda dai kun san dai su biyu sun keɓe, kuma ga jariri ana bashi nono. Ai kuma kun san inda hannu zai je da inda ba zai je ba ko? Ta. Feeling better now? Ya yi mata tambaya yana kallon fuskar ta bayan ya gama jagwalgwala ta ita ma. Eh, ya Jawan, wai mun ba za ta zo ba ne? Eh, Murmanatu ba za ta samu zuwa ba sai su Ramisa sun haihu. Amma in kin yi kwana 40 za mu je, kin ji Jalila na? To shikenan. Suna haka Ibtisan da yanzu shigowarsu daga Maiduguri ita da Barista Lamir ta antayo ɗakin kai tsaye. To Allah ya sa dai ba za ta kalli wani abu ba. Ko da yake ma an ta gani meye ne, wani dare ne jemage bai gani ba ita ma. To yanzu ai babu komai ko? Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne naku shugaban bare bari Sadiq Namiji One.